Yana daga cikin abin da ya taimaka bana 'yan JAMB suka faɗi, akwai ba da gudunmawa da irin su tashoshi na kallace-kallace sun ba da gudunmawa. Za ka ga akwai series film da ake a kafar sadarwa ta YouTube, wani baya taɓa bari ta wuce shi. Akwai shirye-shirye na gidajen TV irin wannan 24 hours, 24 hours suna da yawa. Tashoshi ne ga sunan till down program suke, ba dare ba rana ba yini. Yarinya ba ta son wani program ɗaya ya wuce ta. Yaro baya son program ɗaya ya wuce shi. Saboda idan program ɗaya ya wuce shi zai kasance bai fahimci labarin ba, saboda daman su Turawa sun zo da wani tunani na su wotatar da tunanin mutane. Suna yin fim a kalli na ɗaya da na biyu. In ka kalli na ɗaya da na biyu shi kenan ka huta, sai suka ce a'a, a faro wani fim wanda series ne. Ma'ana kai ba kai ka fara kallon shi baka san ranar ƙarshen shi ba. Har kullum an tsaya ya ɗauko gurin daɗi sai a tsaya. Sai ya ce to mu haɗa kashi na gaba, gobe kana nan, jibi kana nan, gata kana nan. Za ga wayoyin mutane da yawa an ka bincika za ka samu irin wannan fina-finan ne waɗanda ake yin su mataki-mataki. Kai dai sai dai ka mutu ka bar wannan fim ba zai ƙare ba. Baka san yadda labarin, ka san da labari ya fara, baka san yadda zai ƙare ke ba. Kai kullum kana neman season 1, season 2, season 3, season 4, haka za ka yi tai kai tai. In baka kalli season ɗaya ba kuma to kallon da ka baya a baya ya ruguje. Su haka Yahudawa sun ƙirƙiro abin da za su wotatar da tunanin mutane, su shagaltar da su daga barin abin da ya kamata su yi, musamman hatta karatu, musamman karatun addinin musulunci. Wata sa iya ta kalli na ɗaya na biyu har zuwa na 20 ko 50 ba tare ta yi izu 20 na Ƙur'ani ba. Ya yadda ya kalli mataki na ɗaya na biyu zuwa 10 ba tare da ya ainihin karanci izu 10 na Ƙur'ani ba. Abin baƙin ciki, abin ban haushi, ya haddace sunan fina-finai da 'yan wasa sun fi guda 100, amma bai haddace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 10 ba. Irin wannan tashoshi wanda suke 24 hours, 24 hours, an ƙirƙire su ne domin a raba mutanenmu da addini, a raba mutanenmu da karatu. Wallahi hatta bokon, karatun bokon ma yanzu 'yan bokon ba gane su suke ba, saboda hankulansu gaba ɗaya ya tafi zuwa ganin ga kallon irin waɗannan fina-finai waɗanda ba su da ƙarewa. Yanzu ka duba JAMB ɗin da aka yi kwana 2 ko 3, an faɗi, an yi raga-raga, an yi kaca-kaca, mutanen mu duk ba su ci ba. Kuma yana daga cikin abin da ya taimaka irin su Arewa 24 sun taimaka, masu program iri-iri, gidan wane ne, gidan wane ne, na ɗaya da na biyu da na uku. In mutum bai samu ya kalla ba, dole sai ya sa ya yi browsing ta wayar shi ko sai ya kai an tura masa shi. So duk ɗalibin da ya ɗabi'antu da kallo, ba wani ilimi da zai zauna a ƙwaƙwalwar kansa. Wannan shine gaskiyar magana. Domin masu hikima sukan ainihin rufe idanun 'ya'yayensu, su toshe kunnayen 'ya'yayensu. Abinda nake nufi, su hana su sauraron dukkan wani abu da zai shagaltar da su da karatu, su rufe musu idan su ta kallon dukkan wani abu da zai shagaltar da su. Kuma wallahi ku masu irin wannan fina-finan, musulman cikin ku da ku muke don ku ne 'yan uwanmu, ku ji tsoron Allah gurin ganin kun ba da gudunmawar da za ta taimaki addinin musulunci da waɗanda suke cikin addini. Idan kuka ba da gudunmawa gurin taɓarɓarewar tarbiyyar al'umma, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa duk mutumin da ya yi nuni ga aiki na alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana da lada na kwatankwacin irin wanda ya aikata aiki na alkhairi. Hakan duk mutumin da ya sunnantar da wata sunna mummuna, to duk lokacin da wancan ya ɗabi'antu da wannan abin ya aikata shi, kai ma sai ka samu wani ɓangare daga cikin zunubi. Kama fin a rubuta masa sai an rubuta ma. So daga duk wani abu da ka san zaka koyar da mutane ko ka shagaltar da mutane, ka tabbata da ka shagaltar da su akan wani abu ne wanda za su tashi gaba ga Allah ranar kiyama, in an tambaye su suna da yadda su kafa hujja. Kai ma da ka karantar, a sai wai a fim ne za a koyi wa'azi, yan fim su ne suke wa'azi, ka Qur'ani bai yi wa'azi ba kenan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi wa'azi ba kenan. Sai an samu wata katuwar banza da wani katon banza sun suna rawa tsirara, yana mata kalamai na ƙarya, kalaman da ba zai iya wa matarsa ba, tana mai kalamai na ƙarya, kalaman da ba za ta iya wa mijinta ba. Su ma sun san abin da suke kwatantawa, kawai suna kwatanta shi ne abin da ko su aikace ba za su iya ba. Kuma sannan sun ce karantar da mutane suke su wai kaga a fim ne gardi da gardiya za su fito a tsara mata da miji da yadda ake zamantakewa da biyayya na aure. Ita kuma a halin a wannan lokacin da ta gaza ta je ta yi aure, wanda ba ta da aure ita ce za ta kwaɗar da mutane akan su zauna muhimmancin aure. Wala ta bi gidansu wata 3 wata 4, iyayenta ma kila ba su san inda take ba. Don wallahi ba wani uba na gari da wata uwa ta gari za ta bar ɗanta ya je kama shirin fina-finai. Babu duk wata ɗan fim da ta ce wai Uwarta ce da ubanta suka da ƙarya take, sai dai iyayen nasu marasa kishi ne, ba su da alƙibla da wajahi na addini. Duk wanda ba su ga su ma ƴaƴansu ba sa bari su shiga cikin irin waɗannan harkokin. Saboda haka ba wata gudunmawa ta tarbiyya da wa'azi da zai zo daga fim wanda ba a same shi daga Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a iya bakin ƙoƙari gurin ganin an ɗabi'antu da ababe masu kyau. Ba wani abu da kar mutum ya mai da social media ita ce gurin koyon addini. Haka kawai wani katon zai zo hau kafar Facebook ya yi rubutu, ya yi tsara, ya ce manzon Allah ya ce, kuma a nan ƙarya wa manzon Allah. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya kuskure min ƙarya da gangan falata bawwa a maq'adahu minan nar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa to fa ya tattali matsugunninsa a cikin wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya mana tsari. Haka kawai mutum zai kirkira wani abu sai ka ji ya ce annabi ya ce ko Allah ya ce, kaji ya ce ma in baka yi sharing din shi a group kaza ba Allah ya yi la'ance ka. Saboda haka ni a nan gurin shawara da nake bayarwa akan wannan gaba shine kar a mai da social media ta zama ita ce ainihin a makaranta ta koyon addini. A'a, ka tafi gurin malami, ka tafi makaranta. Jama'a ko mun gane, galibi irin tashoshin da suke yada addinan musulunci wanda zaka samu mutane ba ta su suke ba, galibi sun fi bin wajen shiriri tare sauransu. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya amfani da lokacinsa gurin ganin ya ɗabi'antu da abin da addinin musulunci zo da shi, ya nisanci dukkan wani zai. Kuma iyaye ku sani, matuƙar za ku je ku kafa wa 'ya'yanku tashoshi irin su wannan tona fasu wa su ga sunan ba adadi, to kar ku taɓa ɗauka 'ya'yanku za su ci karatu, za su ci jarabawa karatu, ba za su taɓa cin jarabawa karatu ba. Daman karatun ma ba yin shi suke ba, karatun ya koma kallon series film. Saboda haka sun dinga faɗuwa jarabawa kenan, ba JAMB ba kaɗai, har ne ko hawaye da dukkan wata jarabawa. Balantana karatun addini ma da aka yi watsi da shi. Muna roƙon Allah ka shirya mu, kuma Allah madaukakin sarki ganar da mu waɗanda suke kan tafarkin daidai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kar tabbatar da su a tafarkin daidai. Waɗanda suke kan tafarki wanda ba na daidai ba, ya Ubangiji muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, yan uwanmu ne musulmi, Allah ka shirya mana su, Allah ka raba mu da shaye-shaye da zinace-zinace da dukkan wani abu da ya saba wa shari'a ta musulunci. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha fasubhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.